Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 7. Zaune suke a bedroom kan gado. Idan ka kalle su ba za ka iya tantance su ba tsabar kamannin da suke da juna. Da a ce mazajen su za su zo a wannan lokacin za su sha wahalar gaske wajen tantance su. Hassana da Usaina 'yan biyu masu tsananin kama da juna da kuma ƙaunar junansu. Hirar zumunci suke yi wani ban sha'awa. Bayan sun gama hirar zumunci da ta uwa, Umma ce ta sako zancen Muhibba. Usaina, ina ganin ku ƙyale yarinyar nan haka. Akan yaron nan ku daina hora ta da duka. Ku dinga mata nasiha, sannan kuma ki hana son dukan mace. Kada ya je ya illata ta. Shiru mom ta bata ce kuma ba saboda har zuciyarta ta fara zafi saboda sako zancen Muhibban da Abdul da ta yi suna cikin hirarsu ta arziki. Mom ce ta ce, yaya ba za ki gane ba. Wallahi yaron yaudara kawai ta kawo shi. Ni abin da take mai bai dame ni ba saboda sadaka ne tunda taimako ne. Amma yanda take mai makawon so ina gudun ya je ya lalata ta ya bar ta. Kin san dai mazan yanzu wasun su babu Allah cikin lamarin su. Kuma ba su da kamun kai, babu kalar iskancin da ba su iya ba. Babu abin da wayoyin zamani ba su koya musu ba. To shi yasa nake guje mata saboda makauniyar soyayya da take mai. Amma ina idan ta ya rufe, ba ta ji ba ta gani. Ni ma abin da nake gudu kenan Usaina, da ya ɓata ta ko ya yaudare ta ya gudu, gara ta aure shi ɗin kawai. Tunda shi ne farin cikinta, tana son shi. Shiru mom ce ta ce, akwai maganar da ta ba abokin mu Hussein, shi kaɗai ne bai gaji da mugun halinta ya gudu ba. Dan duk wani mai santa ta yi mai korar kare ko kora da hali har sun gaji sun daina zuwa. Yanzu ko kare ba mata sallama, shi ma darta din ba zuwa yake ba. Kuma ba ta ɗaukan wai shi kawai dai yana fatan samun ta ta wajen Muhsin ne. Shekaran jiya Muhsin ya sake zo su gaisa, amma ba ki ga abin da ta yi masa ba. Ido kawai muka saka mata. Shiru Umma ta yi dan ta kuma rasa abin cewa, ita dai tana ganin mafitar kawai a ƙyale ta ta aure shi. Tunda dai ta kafe ta na ce sai shi. Yayi na ganin mu ban maganar nan har daɗin Muhsin ya dawo, tunda kin ce za ki daɗe sai a tare a yi maganar kawai ga baki ɗaya. Allah ya mana zaɓi na gari, cewar Umma tana gyara kwanciyarta kan gadon mom. Amin mom ta ce ta miƙe ta tafi kicin don duba abincin dare da masu aiki ke ta da hadar haɗawa. Bayan sallar isha'i kowa gama cin abinci, dama 'yan mulkin bata fito ba saboda kowa ma yanzu haushin shi take ji. Ɗaki da sa aka kawo mata abincin ta ci. Ta gama kenan tana sana'arta da ta amshe ta ta wayar asara da Abdul. Umma ta turo ƙofar ɗakin nata. Zama ta a gefenta bayan ta shigo. Ko da ta shigo sai da ta ƙara minti 10 tana wayar kafin ta yanke. Sannan da gida ce ma Umma, inda Umma ta ce mata, "Dota, ina son ganin Abdul. Ki ce mai zai same ni a gidan nan gobe da yamma. Akwai tambayoyin da nake so na yi mishi. Kin ji?" Ai cike da murna ta taso. Tana riƙe Umma. Sosai ta ce, son ganin shi kike Umma, insha Allah gobe da yamma zan ce ya zo. Ai ko gama jin abin da Umma za ta ce bata yi ba. Cikin murna ta kirawo shi. Murna take sosai ta ce mai, "Umma na son ganin ka gobe." Shiru ya gaban shi na faɗuwa sai ta ce, "Baby, kana kan layi kuwa? Kana ji na?" Haka sai ta nanatawa amma shiru bai ce komai ba. Kin ga baby, bana jin ki, ma yi magana daga baya kawai goban. Jiki a sanye ta kashe wayar, wagowar da za ta yi ta ga ita Umma ke kallo. Murmushi ta kakalo ta ce, "Umma zai zo goban. Allah ya kai mu." Umma ta ce ta kamo da ta zauna kusa da ita. "Dota, kin tabbata Abdul na son ki kuwa?" Zumba ta miƙe ta ce, "Umma, wani irin tambaya ce wannan, bawan Allah da zai iya mutuwa kan san da yake mu? Wallahi Umma, ko a fim ko a littattafai ban taɓa gani ko jin yadda ake son mace kamar yadda Abdul ke so na ba." Alhamdulillah Dota, haka ake so. Na tabbata ya ji mai kika ce, ki tabbata zai zo goban. Sannan ki rage rashin ji kuma ki dinga kiyaye abin da zai sa yayanki ya daina dukanki. Saboda ba na son wannan dukan. Sannan ki daina ɓata ma Husaina rai, kin ji Dota?
To kawai ta ce ta shige ban ɗaki. Hello, ya aka yi ne? Yanzu na ga missed call ɗin naka, akwai sabon labari ne? Kauye ne fa birthday party ɗin Abigail, kuma ka san manyan kaya za su haɗa a wajen nan. Yau za mu ɓarje gumu, na ga kamar ka manta ne. Dan ban ji ka da da kira ba. Gashi ƙarfe 8 yanzu. Wani irin ihu Abdul ya ce, "Kut, baba na sha'afa ne, amma yanzu haka a shirye nake, ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Kar a riga mu kama masu zafi zafin." To ga nan zuwa yanzu haka ina hanya. Suna isa wajen party aka yi musu sha. Nan da nan kallo ya kan motar su, don su kaɗai ake jira. Usi yaron wani sanato ne, shi ma uban shi ya gama lalata shi da kuɗi. Shi yasa Abdul ya liƙe masa kamar kaska. Tina ce ta taho cikin wani irin salo mai ɗaukar hankali, tana tafiya tana kaɗa jiki har ta ƙaraso gab da motar kafin ta sanya hannu ta buɗe murfin motar, inda take da tabbacin cewa nan Abdul ke zaune. Gabaki ɗaya ta faɗo jikin shi cikin sigar shugaba take faɗin, "Abdul, yaushe rabon da na ganka? Na daɗe ban ganka ba, tun ɗazu nake a wajen nan ina jiran isowarka. Saboda na daɗe ban ganka ba, kai kamar ma baka damu da ni ba. Na yi farin ciki da zuwanka." Duk wannan magana tana yi ne da harshen Turanci, kasancewar ta yaren Hausar ba wani zama ya a bakinta ba. Ɗago kanta yana kallon ɗago kan ta yana kallon cikin idanuwanta, a hankali yake mata murmushi. Manna mata kisa goshinta yana faɗin, "Kin yi kyau sosai, sweetheart. Ai ban yi zaton ganin ki a nan wajen ba." Fari da manyan idanuwan ta ce, "Har na kai ka, sweet Abdul?" Murmushi ya wanda ya sa kuma cinsa lotsa alamar dimple. Ɗan yaron sa a ciki tana wasa a gurin. "Sweet Abdul, ina ƙaunar wannan dimple ɗin naka." Murmushin ya kuma yi ya ce, "Mu yi ma na bala'in san shi." "Me haka kuma Abdul, wace ce kuma Muhibba?" "Wata bola ce haka kuma na ji kana ambatowa. Kin ga, kwantar da hankalinki baby, ita ɗin ƙanwata ce, tana matuƙar sanin dimple ɗin." "To me kace? Me kika ji na ce? Yanzu dai tsaya ne miki wani abu. Kin ga my sweet Tina." Gilashin mota a ƙwanƙwasa wanda ya sa suka dawo da kallon su kan gilas ɗin mota. Usi ne wanda tuni ya daɗe da barin cikin mota ya ce, "To jarababbu, ku fito, ku ake jira, kun wani ƙunshi a mota kuna." Da sauri Abdul ya tare numfashinsa da faɗin, "To ɗan sharri, babu abin da muke yi." Rugota ya suka fito daga cikin motar. Nan fa DJ ya saki kiɗa. Ihu aka so mai ana yi musu tafi saboda irin haɗuwar da suka yi. Nan dai aka shiga gudanar da kuma yadda ya dace cikin tsari irin na 'yan boko, ko kuma in ce irin na manyan 'yan bariki waɗanda suka san kan duniya. An ci an sha an cashe sarrai an sha an bugu, san baka iya tantance ɗan musulmi da aka san hakan a cikinsu. Hidima ce irin ta 'ya'yan bariki waɗanda suka san hannunsu. Daga ƙarshe kowanne ya ja hannun budurwarsa suka ƙara gaba. Budurwar ce tsaye ta yi shiga gabaki ɗaya jikinta baki da baki ne, hatta gilas ɗin fuskarta. Ko sanin ta kai ba lalle ka gane ta ba saboda yadda ta bar da kamanninta. Idanta da kyamararta na kansu ba tare da sun sani ba. Tunda suka shigo wajen ta zooming ɗin wayarta tana ɗaukar Usi da Abdul hotuna kala-kala. Dasa ne tsaye a cikin ofis ɗinsa. Tun bayan da aka kwankwasa ya bada umarnin a shigo, aka nemi waje aka zauna. Ya nemi waje ya zauna. Shigowa ce da sallama gaisa suka, inda ta ciro memory card ta mika mai. Karɓa ya buɗe laptop ɗin gaban shi ya saka. Da nan ne can bidiyo ya fara aiki. Komai ya ɗauku ya fito, musamman ma sound ɗin da kuma hotuna. Fita ya koma wajen hotunan nan magani ya duk sun fita, murmushi kawai ya fito da envelope daga cikin durowa ta kusa da shi ya mika mata tare da furta, "Na gode sosai da wannan taimakon da kika yi mini. Kar ki damu, insha Allahu komai naki zai tafi daidai. Ki ci gaba da mai da hankali a cikin karatunki, sannan ki bar wannan maganar iyake kaɗai. Na gode yallaɓai." Ta miƙe ta bar ofis ɗin. Tana fita ya fara babbaka dariya, sai da ya mai isasshe ya ce, "Muhibba, ina nan zuwa gare ki." Abdul, Umma fa ke neman ka.
Na gaya maka so dubu nawa zan gaya maka. Wai me kake so in ce maka ne? Na gaya maka amma ka ƙi ka ƙara gaya mun komai. Sai wani babban sarwa kake. Yanzu idan baka je ba me kake so in ce mata? Kai tsaye ce mata ki nemi ƙaryar da kika yi mata. Amma ba zan ƙara zuwa gidanku ba, wannan mahaukacin yayan naki ya min illa. Shiru ta kawai, bata ƙara cewa komai ba. Daga ranar bata ƙara mai maganar ba gudun ɓacin ran shi. Haka ta tema Umma ƙarya da yawo da hankali har ita ma ta daina mata maganar zuwan nashi. Su mam da yana gefe yana kallo, ufan ba su ce ba. Da Umma ta matsa mata akan zancen zuwansa, kawai ta ce ma Umma an tura su wani aiki ne akan karatunsu. Ranar Muhsin ya ci dariya har da ƙwalla, haka mom ya ce makaryaci kenan. Mom ce ta ƙara fashewa da dariya ta ce lalle yaya kin mori ɗiya da sarki gare 'yan uwan wayanda ake turawa karatu. Ki ji wata shegiyar ƙarya. Kawai sai ta fashe da kuka ta ce na rantse fa ba ƙarya nake ba. Kuma ai tsoron duka yake wajen yaya musu shine ke hana shi zuwa gidan. Umma ta ce tunda bai zo ba ai babu dole, dama taimakon ku zan yi. Zaune suke falo dukkaninsu wajen ƙarfe 12 na rana ana ta hira. Dama mu yi ba ta yi ƙaryar so mitin nan a same ta fice gidan don zuwa shopping. Daga nan ta gaida maman Abdul. Umma ce ta gyara zama ta ce Abba Muhsin, ka san ciwon yata ne ya ɗaga min hankali. Shi ne fa yasa na zo garin nan sai na iske ana ta gana mata azaba kan yaron da take so. Uwa da ɗa sun mai da yarinya kamar buhun dawar da ake son a sassake. Ƙaton Allah ya mai da jikinta kamar wajen wasan motsa jinin shi. Kuma na san dan baka nan ne, da babu dalilin da zaka bari su nemi halaka maka a banza a wofi. Uban waye bai yi soyayya a cikin ba, ko kuwa shi da ya mai da gidan nan WW ro bai baya soyayya ne? Gaskiya na gaji da wannan rashin mutuncin, don haka zan ɗauki yata mu tafi kawai a maida ta university ta can Abuja. Abujar ma ai gida ce. Usaina ce ta gida ma saboda wasu dalilan ta marasa tushe. Dan ne ya shiru yana jin ta, wani mugun kallo yake ma Muhsin da mam. Da shi dan shi kam ya gaji da yadda suka mai da mai ajaka wajen duka. Duka muhibban nawa take, kuma me yayi aibin Abdul tunda tana son shi? Za ta iya kula da shi. Shi gaskiya yana son farin cikin yarsa. Shirin da Dad ya yi ne ya ba Umma damar ci gaba da magana cikin bacin rai ta ce, kuma idan ba ku bari ta aure shi ba, kuna da uban da zai aure ta ne, ko kuwa sadaka za ku ba da ta masallacin gidan nan? Ku ji min mutane da bakar mugunta da ke ta. Allah ku ji tsoron Allah, ku ƙyale yarinyar nan ta aurenta da wanda take so. Idan kuma da rabo duk ku mutu, kowa ma ya huta da fitinar ku. Idan mam ta zaro ta ce duk ba kai haka ba yaya, kuma ai tana da masoya ko kare take musu. Akwai yaron abokin daɗin ta, uwar shi ƙawata ce, da ya nace mata yana son ta, sai ta mai ƙarya wai sikila a gare ta, dan dai ana kula da ita ne ya ganta a haka, kuma duk bayan wata 2 sai an canja mata jini da ɓargo. Tun da ya ji haka ya kama gaban shi. Wani abokin Muhsin ce mai ta yi tana da hepatitis, shi ma ya kama gaban shi. Nan nan yaron makocinmu ya dawo daga ƙasar waje, aiki yake yi nan, ya ƙulla farai a kanta. Ce mai ta ita mai ya ce, amma kada ya gaya kowa, dan dai tana son shi ne ta gaya mai ba ta son ya aure ta, ta lashe 'yan gidansu. Yaron nan da ta gaya mai ita mai ya ce, ko sati bai yi ba ya juya ya koma a ƙasar waje. Daraja abokin son ce mai ta yi tana da kansa, a waje ake treatment ɗinta. Ta je ta sauke wani application a wayarta, ta yi hoto ta tura mai da kanta sol. Amma da yake yana tare da sannan ya fayyace mai komai. Shi kaɗai ya rage yanzu. Wani ma fa ce mai ta biya ce. A haka ta kore su ɗaya bayan ɗaya. Wani abun ma fa babu daɗin ji, babu kalar cutar da bata ɗora ma kanta ba dan ta kori samarin arzikin da ke son ta zauna da gantalallen yaron nan shi kaɗai. Fi sabilillah, yanzu wannan hankali ne? Ai tun da ta fara magana da Umma suka saki baki cike da mamaki suna kallon ta yadda take rattabo zance. Umma ce cike da mamaki ta ce yanzu mu yi bance da take irin wannan abun? To kun gani ga gaskiya nan dai na ta fitowa. Abin da nake gaya muku kenan, aure ne mafi alkhairi a gare su.
Tunda dai har abin da take yi ya kai haka. Dan ne ya ce ƙwarai kuwa Hassana, amma Usaina da Musin sun ƙi gane, gani kawai suke na lalata ta ne, shi yasa nake mata abin da take so. Kuma ni ban san abubuwan nan suna faruwa ba saboda kin san ba zama nake ba. Da sun cika complain dai kan wani abu ina ƙoƙarin in mata faɗa ko in raba ta da shi. Amma kuma abin ya gagara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.